Kafin mu shiga 5TU, sai da muka tsaya muka ɗan bibbi wasu abubuwa tun daga kan shari'a, abin da ya shafi shari'ar Musulunci. Muka dawo muka duba a yanayin da ƙasar mu take ciki a yanzu. Ƙasar mu tana buƙatan mu kanmu mu tashi mu taimaki kanmu da kanmu. Kada ya zama cewa mun tsaya mun dogara da wani ma'aikata ko mun dogara da wani wuri wanda wai shine wanda zai riƙa tada mu yau da gobe. A'a, idan muka yi haka a matsayin mu na matasa, gaskiya mun cuci kanmu. Cuta na farko da za yi ma kanmu shine, idan muka duba za mu ga ita kanta ƙasar namu tana buƙatar gudunmawa. Gudunmawar da take buƙata shine na tattalin arziki. Kowa ya riga ya san halin da ƙasa take ciki yanzu. Wannan system da ya zo mana na 5TU ya zo don ya kore mana duk wasu matsatsalu wanda ya shafi talaka da shi kanshi mai kuɗin ma. A yanzu duk wanda Allah ya taimake shi ya mallaki account na 5TU, wannan tsumungiyar da muke sha, gaskiya za mu samu sauƙi a kai. Yau ina da account na 5TU, account ɗina ya buɗe. A kullum ina ciran 100,000 ko ina ciran miliyan 1 ko kuma ƙasa da haka. Ba ruwana da mulkin da ake yi. Abin da kawai zan riƙa dubawa, su wane ne yau suka ci, su wane ne ba su ba. Duk wanda aka nushe buɗe, ina son gane mun gaya muku, wallahi matsalar shi ta ƙare, sai dai ya kwaso matsalolin wasu. Duk wanda aka nushi yau aka ce yau achiever ne, yau aka nushi ya buɗe, to sai dai ya kwaso matsalolin wani. Kuma duk wani wanda ya kasance a 5TU, zan ƙara ba da shawara, duk wanda ya kasance a 5TU, dan Allah dan Annabi ya zama mai mene, ya zama mai kyauta, ka zama mai alheri. Unguwa ku su san cewa wani abu ya zo mai suna 5TU. Gidanka ya zama cewa ya san menene kake ciki a yau. Na gaya muku, ita kanta gwamnati tana neman gudunmawa, ire-iren mu take nema, wa'inda za mu rage mata aiki, za mu rage mata nauyi, saboda ayyuka ga su nan da yawa, amma abin da muke samu na albashi baya isan mu. To an yi yawa, kullum muna karuwa, matsatsalu karuwa suke yi. To idan muka samu wani abu wanda zai taimake mu a yanzu a wannan zamanin, to wallahi bai kamata mu yi wasa da shi ba, musamman abin da ya shafi irin wannan intanet din. Idan har Allah ya taimake ka ka samu account, duk wanda account ɗin shi aka ce yau ya buɗe a 5TU, wallahi tallahi ku bashi sati ɗaya sai kun ga ya canza. A jikin shi kawai za ku fara ganin canji, jikin shi ya canza. To kamar da na faɗa dai, ba zan ja dogon bayani ba saboda muna hanya ne, amma akwai wani abin da nake so in gaya muku. Mata, mata da ku nake, ina fatan kuna ji na. Idan kuka duba, ɗaya daga cikinku yau ta zama zakaran gwajin dafi. Allah ya nufe ta da buɗe ofis nata na musamman na 5TU. To ba wani abu ne ya ja mata haka ba, jajircewa ne. Ta jajirce kuma ta ɗauki abin da gaske. Ita tafiya ta 5TU ba a son ka yi ta da wasa. Tana buƙatar idan ka shiga ka tashi ka yi mene, ka yi aiki. Idan ka zauna za ka ga zama, idan ka tashi za ka ga tashi. Yau na buɗe account na 5TU, na ce zan zauna sai ya yi wata 6 buɗe. Wannan ya buɗe account na 5TU, ya tashi ya yi aiki, sai ka ji shi a hajji, kai kuma kana gida Najeriya. To me ya kamata in yi lokacin da account ɗina na buɗe account na 5TU? In tashi in je gida gida, lungu sako sako. Duk wani wanda kuka ya zama leader ko ya zama achiever, ba zama yayi ba, tashi yayi, yayi aiki. To kuma ina fatan ku tashi ku koyi da wannan baiwar Allah wanda ta tashi ta yi aiki tukuru har Allah ya kawo ta matakin da za ta mallaki ofis nata na kanta. Ina fatan kowa a nan guraren shi ma nan ba da daɗewa ba ya gayyace mu mu zo mu buɗe wannan ofis nashi. Abu na gaba da nake son ba da shawara kuma ana shi ne, akwai matasan mu musamman wa'inda suke zaune har yanzu ba su san amfanin wayoyin hannunsu ba. To dan Allah dan Annabi, gashi wannan leader namu Aljasawi kullum yana ta ƙoƙari, kullum yana ƙoƙari yana ƙara nuna mana mu tashi mu je mu nemi sana'a, mu tashi mu je mu nemi sana'a. To lokaci ya yi, duk wanda yake ganin wannan waya ta hannun shi bai san amfanin ta ba, don Allah ku zo ku anshi lambar wayar shi, zai gaya muku amfanin wannan wayar na hannunku. Ni ma'aikaci ne, ina da kamfani na mai zaman kaina, amma ban yarda in zauna haka nan ba na taɓa sana'o'i ba. Duk wani sana'a da aka kira wanda aka ce wannan karuwa ce, sai na sa kaina ciki. Jari na nake ɗauka in sa, saboda gane ne na samu na yi a cikin.
Kuma alhamdulillah, a haka har na kawo wannan matakin. Ina gani a arewa akwai da gidana shi da ban da mai gidana, ina tunanin cewa gaskiya, ina ganin gaskiya na kamar ko ni na biyu na manta, ina ganin kamar ni na biyu a farki fa nake muku magana. Akwai babban jagoran mu, wato El Mu'az, wanda shi El Mu'az shi wannan babban giwa ne, babban giwa ne, kun gane ko? To duk inda ba wani abu ya kai mu wa'innan matakin ba, jajircewa. Dan Allah dan Annabi, kowa ya tashi zama mai kan mu. Wallahi tallahi, a Najeriya ya zama bai gaba ba tsakanin da Allah. Idan ka ji ka ce yau ka tashi ba ka da naira, wallahi baka nema ba. In da za ka iya sa data a wayanka ba ka da naira, wallahi baka nema ba. Kullum 5G shiga take lungu da sako cikin gidaje, tana nuna mana mu zo mu yi ta. Ita 5G din take cewa ku zo ku yi, ku zo ku yi, saboda kullum zaka je ana talla 5G, zaka ana nuna daloli, ba magana naira ake ba, daloli za ka riga gani ana showing. Amma har yanzu mun kasa gane menene wai muke ciki. To me kuke so a yi muku? Allah Ubangiji ya sa wannan taro da muke a nan guraren ya zama cewa kowa da kowa nan ya zama a ciba. Wai da suka haɗa wannan taro kuma, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji kuma ya kai kowa gidan shi lafiya. Wai da suka zo nan gurin, iyayen mu mata da baki da kuma abokanan mu da yan mu, Allah Ubangiji ya kai kowa gidan shi lafiya. Akwai jagora na, tawaga na wanda muka zo da su tun daga jihar Kaduna. Mu ma muna fatan mu mana addu'a, ku saba cikin addu'a, Allah Ubangiji ya mai da mu gida lafiya. Na gode sosai. Na ku alkutin mai Hassan. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Na gode.